Kai mu muka ziyarci Rasulullah.
Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah.
Da sunan Allah ta'ala nake fara lamarina, wannan da ya zama shine mai juya dare da rana, kuma shi ya halicci ruhi ya saka a cikin jikina, a cikin ikonsa Allah ya yi maka ya yi Madina, mabuwayi sai ya sanya a cikin Maka aka haifi Rasulullah.
Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah.
Allahu nake gaya ma wanda ke iko da kowa, shi kaɗai yake ba aboki, bai da mata ko budurwa. Lam yalid wa lam yulad, abun bautatawa. Take nasa arzaku wanda ke arzuta kowa, shi ya ba wa Kabiru Sani ikon yin hidima ga Rasulullah. Salati ya ilahi wanda ba da gare shi, adadin iliminka Allah da abin da ke waye shi, ka daɗa gurin Muhammad adadin alƙadarin shi, Ali ya sabu da suka hidima gare shi, tabi'in tabi'ina ka haɗa har dukkanin auliya wallah.
Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani kwangila domin isa ta Rasulullah.
Kamar Shauna Tijani jagoran lamarina, har shagji na gwarzo ahlul baitin nabina, sun haɗa har Shehu Inyas barhama cikin yabona, da wannan babu shakka suke sukan gabana, zuwa habarar Muhammad girma dan Amina da Abdullah. Rabi'u ya ilahi a cikin hikima ka zaro, ilhama ka daɗa mai wata waƙa za ya zaro. Ba waƙar ta kabuli a gurin babba da yaro, ba kowa ya ji waƙar hankali nasa duk ya taro, ya ji shauƙi ya ishe shi, ya kwaɗaitu zuwa ziyarar Rasulullah.
Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah.
Waƙa zan kan ziyara da muka je can Madina, mu 49 duka masu yaban nabina, ma'ana duka sha'irai ne na Imamul Mursalina. Alhaji Kabiru Sani kwangila ya yan uwana, ya ɗau nauyin tafiyar ya biya mana muka je ga Rasulullah. Saurare biyo ni in yi makarin bayani, ƙungiyar mu ta shu'ara'u yanda muka yi da Kabiru Sani, ya je waje ne ya dawo daga jiya ikhwani, tafiyar jiyar da ya yi an fadda rai da Kabiru Sani, Allah sai ya sa ya warke har ya dawo daraja ta Rasulullah.
Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani kwangila domin isa.
Mai nasiha na begen angon su bije, waƙar ga tsumagiyata, ita na ja sanda na ce da ta ratsa Kabiru Sani, sai ya ce duk kuje ku gaida Rasulullah. Sai Kabiru ya ce a kullu ƙofar barandar gidansa, ba zaɓe ya yi ba jam'i, ya yi don kyawun halinsa, wanda duk ke cikin barandar umara ya biya masa. Take sai aka kafa layi, kowa aka ɗau sunansa, mu 60 ne da ɗori, jirgin mu guda zuwa ga Rasulallah.
Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani, da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah.
A mutum 60 da ɗori, sha'irai 49, sauran ba sha'irai ne ba su duka manya da yara. Wani ma ya zo wucewa ya tsaya ne saurara, wani a hanya ya gamu ya biya masa saboda kudura, Allah ya kaddara mai, shi ma zai je ya gaida Rasulullah. Da jin labarin mutane da suka hau ƙaryatawa, wai kaji Sharifu Rabi'u mai begen ɗan Larabawa, wai waƙar tsumagiya yayi ɗauki ya sa aka baiwa mutum 60 har da ɗori umara. Ku tsaya ‘yan uwa, ku bar yaɗa batun ga ƙarya, me zuƙa nake ake wa ibadullah.
Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani, kwangila domin isa ta Rasulullah.
Wasu kota suke hafawa, jiyai an ba waɗansu, wanda su ma sha'irai ne, su 19 aka ba su, shi ne shi ma ya taso, hasada fa yake gare su, dama halinsa kenan, shi ne ke tawaye su, ai rana ba ta ƙarya, bayan tafiya a ɓoye ibadullah. Ba su san ba Kabiru Sani, Kwangila da tija ne shi, baya magana ya canja, ya gaji mahaifinshi. A gurin kyauta da ungo, ya gaji mahaifiyarshi. Kai ba a wani banza, har ma kun ji asalin shi, domin kuwa duka tsuntsu kukan gidansu yake ibadullah.
Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani, da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah.
Baba na saka Sani, Kwangila da ya haife shi, dattijan arziki ne, kyawun hali gare shi, duk da dai yana da wadata, ba girman kai gare shi. Daga inda ka ganshe Ƙur'ani da dala'ili ne hannun shi, aiki nasa zikiri ne da salati gun Muhammadu Rasulullah. Baba na Saji Sani, Kwangila mai taimako ne, domin taimakonsa cikin mutane yana lura ne. In ya gane kana da buƙata, zai zo maka har gida ne. Sai dare can ya yi nisa, zai zo shi ya kwankwasa ne, in ka buɗe sai ya baka, ka ji halin Haji Sani Kwangila.
Allahu sarki,
Sani yake barci da zuci. Samun dattijo tamkarsa zai yi wuya a gurin mutunci. Mu ne ma muka samai da yin kyautar na barci, da dare in ya zo gidanka, kwana za ka yi idan ka yana kwalla. Dattijan nan ya ce min, mu kam arzikinsa mun ci, kowane za ya jawo in zai kai ma abinci. In kwa kuɗi za a baka masu yawa ne dan karamci. Sutura da kuɗi, Haji Sani sai ya yi ma ya inke talauci. In kwa kai mai godiya, sai ya ce a'a godiya ka je ka kawa Allah.
Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani, da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah.
Dattijan nan ya ce ma, Haji Sani cikin halin shi, bai san ka gaya wa kowa in ya maka taimakon shi, kuma baya so ka zo ka don yin godiya gare shi, domin Allah ke yi, baya so ma a san shi. Haji Sani kwangila kenan baban su Kabiru Sani Ibadullah. Ya kai jama'a da dama sun sauke faralinsu, wasu aikin hajji ya kai, wasu ko umara ya kai su. Masallata ya makarantu da yawa ya gigina su, ya taimaki talakawa masu kuɗi ya ƙarfafe su. To kun ji kaɗan halin baban su Kabiru Sani Ibadullah.
Allahu sarki, takawa Kabiru Sani, kwangila domin isa ta Rasulullah.
Kun ji kaɗan halin baba na sanai bani, sai kuma mahaifiyarsa da ta haifi Kabiru Sani. Baba ta sace Hafsa mace ce mai ihsani, mai halin kirki da girma, mai ƙarfin imani, mai yawan tsayuwar ibada, a dare rana aikin ta yawan sallah. Ita ma babar Kabiru kyawun hali gare ta, kyan halin ne ya jawo mata ta yi fice a mata. Babbar mace ce karima, manya ne iyayenta. A takaitan bayyana ma, ita ya ce ‘yar sarauta, ‘yar musauce asalinta, amma
Allahu sarki, takawa Kabiru Sani, da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah.
Babar su Kabiru Sani, ita dai mai haƙuri ce, mai amana ce hakika, sannan mai gaskiya ce. Ko a mata ba ta kishi, ko ta yi wa watan ta ɓaci. Jama'ar unguwar su na ji, da yawa a cikinsu sun ce, nahiyar nan kau gaba ɗai, ba kamar ta a taimakon bayin Allah. Babar su Kabiru Sani, mahaifi na sai bani, ya shaide ta gun kyawun hali da riƙon addini. Mace ce ita mai biyayya, gun ibada ba ta rauni. Sannan mai haƙuri ce, a hali na ta babu muni, duk wanda ya zo gurinta sai Sai ya yi farin ciki da
Allahu sarki, takawa Kabiru Sani, kwangila domin isa ta Rasulullah.
Babban ji kaɗan bayanin halayen walidan shi, halin babansa kunji gami da mahaifiyar shi, kuma an ce dukkanin da kyau ya yi gadon uban shi. Dan Haji Kabiru ya yi kirki, gado ya yi gun uban shi, shi baya saba alƙawari ko ya yi yaudara ga ibadullah. Jama'a sun sa idanu, kullum sai an tambaye mu, da ranar tafiyar mu ta zo, sai ya sa aka kira mu. Kowanne aka bashi fasfot ɗinsa cikin mu, da ya buɗa sai daloli, wanda shi ne guzurinmu. Daga nan kuma sai airport, muka hau jirgi zuwa ga Rasulullah.
Allahu sarki, takawa Kabiru Sani, da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah.
Daga saukar mu a Jidda, ni da dukan ‘yan uwana, cin abinci muka da hutu, muka ɗau hanyar Madina. Tun a mota muka soma zikiri da yaban nabina. Sanda muka isa Madina, yamma ta faɗi rana, ma'ana farkon dare ne muka isa Madina birnin Rasulullah. Muka je ma muka ziyara gun Muhammadu shugabanmu, makabartar Baki'a nan ma masoya suka rarraka mu. Masajid da kiblatai Uhudu duka muka je mu. Kwanan mu 8 Madina, ana ta hidima gare mu, sannan muka hau hanya zuwa Maka umara ya ibadallah.
Allahu sarki, takawa Kabiru Sani, kwangila domin isa ta Rasulullah.
Da isar mu garin Maka, ‘yan uwa mun zarce harami ne, da harami a cikinmu mun fara ɗawafi ne, da muka gama yin ɗawafi mun zarce sa'ayi ne, da muka yi sa'ayi muka yi aski dukkaninsu abu guda ne, kaga mun gama umara kenan kowannen mu yana yin hamdallah. Sati biyu aka ba mu kuma sun cika ‘yan uwana. Muka lissafa muka ga saura kwana 3 Ramadana. Dukan mu hankali ya tashi sai muka yi shawara da juna. Wanda ke da kuɗi na canjin bukin a cikin mu ‘yan uwana, ya yi maza ya je ya canja, umarar azumi cikin ta akwai fadala.
Allahu sarki, takawa Kabiru Sani, da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah.
Ba mu fi shida ko bakwai ba, muka canja bukin ɗinmu, wannan shi ya ba mu dama, umara muka sake samu. Umara a watan Ramadana cikinsa ne muka sake samu. Wannan shi ne dalili dawowa wasu sun riga mu, sai bayan sati guda ne muka dawo daga gunsa Rasulullah.
Hamda mun gode ma Allah, mun je Maka mun dawo. Lokaci duka sha Samu saukar mu kuskura mai haka la la la.
Allahu sarki, takawa Kabiru Sani, kwangila domin isa ta Rasulullah.
Aka ce mana kar mu soma zuwa yan godiya gare shi. In ko muka je mu tabbas zuwan namu ko zai ɓata ran shi. Dan haka mu goda Allah mai tayan addu'a gare shi. Tun haka sai muka janye muka fasa zuwa gurin shi. Amma kuma dole mu yi waƙa a ciki waƙar mu godewa Allah. Ya gafuru ya rahimu, ta kawa Kabiru Sani, ka naka masa dukiyarsa dan girman Ƙur'ani, ka tsare masa duka sharri, darajar ɗan Adinani, ka ji kan duka walidansa, ka saka su cikin jalali, ke kuma ka taimake shi ya cika da kalmar la ilaha illallah. Allahu sarki, sakawa Kabiru Sani, da ya kai mu muka ziyarci Rasulullah. Alhaji Kabiru Sani, ‘ya'ya na sadaukar su, ya Allahu ina roƙo ka yi albarka gare su, duka su zama ‘yan kirki ba shaiɗani cikinsu, kuma ka sa su ya gado arziki da hannun ubansu, in sun samu arziki kuma ka da siyo hidima ta Rasulullah. A nan za mu yi burki waƙar ta zuwa ziyara, wace sai da shirin yayi ta a Madina gidan Humaira. Ni ne fa na ƙarasa ta wasu baitoci na jera. Khalifa sai da Sharif Fatihun gane mai sanya tsira, duk wanda ya ji ta yayi addu'a Allah ya sa ya ziyarci Rasulullah.
Allahu sarki, takawa Kabiru Sani, kwangila domin isa ta Rasulullah.
Assalamu alaikum mai saurari, ku saurari wannan yabo ne na ziyara zuwa Madina wacce Alhaji Sharif Rabiu Usman Baba radiyallahu ta'ala anhu ya tsara ta. Domin ƙarin bayani ku buga lambar waya 081 37 16 61 91 ko kuma 080 30 74 46 44. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya sayyidina Rasulullahi.